Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masoya na, ni Umar Nagudu. Gani a gidan Makama, wato gidan museum. Muhammadu, ba haka za ka yi ba, zan dinga kunna ko nuna kowanne, kawai ka tsaya za ka yi. Da farko ka tsirga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masoya na maza da mata, wato masoyan Umar Nagudu. To yau dai gani a cikin gidan Makama, wato gidan museum, gidan da ya tara tarihin al'adun Hausa na jihar Kano. To da farko dai wannan allon da kuke gani shaɗi ne na wasan Fulani wanda ake yin sa a lokacin shekaru da dama da ta wuce. Kun ga yadda hoton shaɗin yake? Yau ga kuma wasan dambe. Wannan wasan dambe wanda ya ɗauko tarihin gargajiya sama da shekara 1000. Har yanzu kawo yanzu ma ana yin wannan wasan damben. To wannan hoton da kuke ganin shi ya yi matuƙar daɗewa. Shi ma nan ga wani allo da muke gani, Hausa Traditional Sport. Shi ma ga shi nan already daman wasa ma a al'adar Hausa tun da daɗewa, ba wai yanzu ake wasa ba. Yawwa. Nan ma site ɗin da kuke gani ga hoton 'yan dambe yayin da abokin karawar ɗaya daga cikinsu dai ga su nan. Nan ma dai su kuma waɗannan 'yan wasan farauta ne, mafarauta. Already daman farauta tana cikin al'adar tarihin Hausa. To ga su nan, waɗannan su ne mafarauta. Ga yara 'yan zamani wanda ba su san mafarauta ba, to ga mafarauta ga kuma 'yan dambe. To waɗanda yara dai na yanzu, dan ba kowa ne ya san langa ba. Mu muna yara mun san wannan wasan langa da ake yi. To wannan shine wasan langa, wasa ne na tarihin al'adar Hausa. Ga shi nan langa. To cameraman ɗina Malam Muhammad biyo ni in ci gaba da nuna wa masu sauraro wannan shiri nawa na al'adun Hausa. Wannan da kuke gani wata durowa ce wanda aka ajiye kwando na tarihin Hausa, ga malafa. Na san dai yaran yanzu wani zai iya sanin kwando, amma ba kowa ne ma ya san kwando ba. Sun fi bani irin basket, wato kwandon da ake tace taliya na roba. To wannan shine asalin kwando wanda ake yin sa da kaba. Sannan ga wata akwati ta ma da muke biyo muka gano, wanda akwai kayayyakin amfanin gona na da, musamman yara dai. Ga dai su nan su ma.